Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin A Sanadin 'Yan Mafiya, kashi na 9. Amma a haka ta dage ita da su za ta kwanta, duk tsoron Yusuf ɗin ya kama ta duk da tana matuƙar son sa. Shi kansa Yusuf ɗin sai rawar ƙafa yake yana zumuɗi, saboda ya tabbatar ya shawo kan amaryarsa da yake mugun so, su samu su raya wannan muhimmin daren ƙwalli ɗaya tak a rayuwarsu. Ita ma Surayya bayan an dawo kai ta ne, ƙawayenta kawai suka rage a can. Alhaji Awalu ango ne da Alhaji Abu da Alhaji Tukur da Alhaji Lawan suka shigo 'yan tawagar ango. Sosai dare ya fara yi. Shi yasa ba a ɗauki lokaci wurin sayan baki ba, suka ba su 200,000 na sayan baki, sannan suka sa direba ya kai su gida. Sallama suka yi wa Alhaji Auwalu da fatan alkhairi, sannan su ma suka wuce. Baki sake Alhaji Auwalu ke kwasar babbar rigar safara da ta sha aiki, sai kamshin turare take. Bayan ya dawo ne ya nemi wuri kusa da Surayya ya zauna. Sosai ita ma ta yi kyau, sai zuba kamshin turarurruka take yi. Ta ɗan yi kuka ita ma amma ba sosai ba. Mayafin da ke kanta ne Alhaji Auwalu ya ɗan buɗa, ya kalli fuskarta. Ba laifi Surayya kyakkyawa ce. Zolayar ta ya ɗan yi sannan shi ma ya umarce ta da su yi sallah. San bai wani binciken addininta ba, saboda ya san ba wani amfani hakan zai mata ba, tunda daga yau kwanaki 21 ne rak suka rage mata a duniya. Manyan ledojin da su Alhaji Abu suka shigo da su ne ya janyo. Kayan sanyi drinks ne sosai da manyan kaji har ƙwara 5, da naman gasasshen sa da na rago duka har da tsire da kilishi. A haka ya buɗe su ya yi ma amaryar tasa bismillah. Sam bai sha wahala da ita ba a wurin cin kayan alatun. Haka ta zauna ta dinga ɗibar su sai da ta cika cikinta tab. Sannan ta janyo ledojin da furut suke ta ɗauko apple kore ta danna masa haƙoranta. Bayan sun kammala ci da sha ne, ya ce ta tashi su kwanta. A haka ya fita a ɗakinsa ya cire kayan jikinsa, ya saka jallabiyarsa milik, sannan ya dawo ɗakinta. Tarar da ita ya yi ita ma ta canza kayanta zuwa na bacci kamar yadda ya bata, kuma ya umarce ta da ta saka su. Cike da farin ciki suka hau kan gado ya kashe duk na'urar haske ta wutar lantarki da ke ɗakin, face sanyin AC kawai da ke tashi. A cikin wahala da farin ciki Alhaji Auwalu ke janyo Surayya a jikinsa, cike da salonsa mai ɗauke hankali, ya fara samu ta fara mayar masa da martanin abin da yake yi mata. Cikin sa'a kuwa har ya samu nasarar gabatar da sunnar ma'aikin Allah, sallallahu alaihi wasallam, tsakaninsa da amaryarsa. Tsawon mintuna ya ɗauka kafin buƙatarsa ta rage ya tashi ya tafi ya yi wanka. Sannan ya kunna ruwan zafi a shaya suka ɗimamu. Sannan ya riƙe Surayya suka nufi bayi ya taimaka mata ta yi wanka, sannan ya ɗan gasa mata ƙasanta. Sosai har ga Allah ya ji daɗin tarayyarsa da Surayya, saboda duk iskancinta da Lami ke ɗaure mata tana yi a gidansu a budurwa ya same ta. Sannan ga nonuwanta tubarkallansu masha Allah, tumbul ba ta da ɗan ƙananun dukiyar Fulani. Haka suka ɗunguma zuwa kan gadon ya azata a kafaɗarsa kamar wata jinjira. Bayan ruwan jikinta ya tsane ne, sannan ya maida mata kayan baccinta sannan suka koma suka kwanta. Ba yadda Yusuf bai so kasancewarsa da matarsa ba a daren farkonsu, musamman gashi mutum mai matsananciyar sha'awa. Amma sai da ya dumfari Fatima da ƙudurinsa a zahiri ta tabbatar masa da tana al'ada ne wato period. Dole bayan da ya iya ya haƙura, sai dai ya ɗan yi wasa da samanta. Duk da ba laifi tana da nonuwa ita ma amma Surayya ta fita, kasancewar ta fita samun kulawa da abincin ci da tsafta a kan kari. Saboda ita Fatima ko wanka duk Juma'a kawai Lami ke barinta tana yi, a cewar ta kada ma ta samu mashinshini. Wani lokaci a gidan Mama Rahama aminiyar mahaifiyarta take ɗan fakewa, ta san mata ruwa ta yi wankan. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, ‘yan uwan Shafa'atu duk sun koma gida. Malam Umaru ne zaune yana cin tuwon shinkafarsa miyar kuɓewa, busasshe, da nama har da man shanu a sama. Sai santi yake yana kwasar tuwon, yana yabon girkin na uwar gidansa Lamisuwa, cewa girkinta na daban ne ko a cikin mata. Sosai yanzu Malam Umaru ya ɗan samu sassauci a wurin Lami, kasancewar yanzu suna samun ɗan abin hannu a wurin Alhaji Auwalu, ga kuma kayan abinci da ya jibge musu, kullum sai dai a buɗe buhu a ɗiba. Hatta su Musaddiq da Sadiq ƙannen Fatima a yanzu suna samun ɗagi a wurin Lami. Ga Fatima ran nan ta kira mahaifinta cewa wannan shine layinta domin Yusuf ya siya mata sabuwar waya. A haka cikin farin ciki kuwa suka gaisa har da ƙannenta, amma da ta nemi su gaisa da mama wato Lami fir ta ce bata da lokacin ɓatawa na magana da ita. A haka dai har suka kashe kiran suka yi sallama. Dama tun a neman auren Surayya Alhaji Auwalu ya siya ma Malam Umaru waya sabuwa dalshi da Lami da sabbin layukansu. Tun sannan Fatima take ajiyar numban wayar ta mahaifinta har sai yanzu da ta samu wayar ta kira. Surayya kan ba ran da bata waya da mahaifiyarta.
Tana ƙara koya mata kisisina da makirci da muguwar huɗuba. Ran nan ma cewa ta yi ta matsu Surayya ɗin ta fara fita, don su samu ta je ta kai ta wurin wani malami, amma har zuwa yanzu Alhaji Auwalu ya ce sai sun yi kwanaki 10 da aure, zai ɗauke ta ya kai ta gidansa su ga juna ita da matarsa, sannan ya kai ta daga nan ta ga mahaifanta. A haka dole suka ajiye a ranar idan ta zo su samu su kubce, su tafi wurin malaminta domin a mallaka wa Surayya Alhaji Auwalu sai abin da ta ce. Bayan sati ɗaya da buki, zaune Surayya take suna ɗan taɓa hira ita da mijin nata. Cike da farin ciki yake ce ma Surayya ta karɓi makulli ta gani a hannunsa dan lele, wanda ko ba a faɗa mata ba ta san na mota ne. Kuma dama Alhaji ya mata alƙawarin cewa ranar da suka cika sati ɗaya da aure zai yi mata babbar kyauta. Shi yasa ta matsi ya bata kyautar, ta rasa wace irin kyauta ce. Cike da murna Surayya da ta sha kwalliya ta waro manyan idonta a cikin mamaki da farin ciki fal a fuskarta. Ta ce, "Hubbi na, me nake gani haka?" Murmushi ya saki sannan ya ce, "Haba bebi na, ai na faɗa miki cewa duk ranar da muka cika sati ɗaya da aure zan miki muhimmiyar kyauta. Domin a ranar ne zan fara raba muku kwanaki ke da maman Sajida. Kin ga yanzu cikin farin cikin da zan bar ki kenan har na dawo nan ranar girkinki. Kin ga ba za ki damu ba, kuma kin ga ma za mu dinga yin waya akai-akai. Idan kuma na dawo girkinki ya zagayo, kin ga a lokacin kwanakin ki 9, ina a nan ne alƙawarin da na miki na kai ki gidanku da wurin su uwar gidana zai cika. Kin ga sai na kai ki hankali kwance komai dare, tunda girkinki ne ba wata damuwa. Ba sai na yi hanzari don na koma wurin ita maman Sajida ba da kwananta ne. Wannan kuma makullin mota ne da na siya miki, kawai saboda idan kin tashi fita na sa direba ya kai ki, ko a koya miki tuƙi ki dinga jan motar da kanki duk inda kike so." Cike da murna Surayya ta rungume mijin nata, ta rasa ta inda za ta fara gode masa. A haka tsawon lokaci tana zuba masa godiya har suka fita a harabar gidan ya nuna mata motar. Marun kwalo ce ta sha uban kyau. Ko ba a faɗa ma ba ka san tsadaddiyar mota ce. A haka dai suka koma cikin gida bayan Surayya ta gama shafar motar tana zuba ma mijin nata uban godiya da tarin addu'o'i a cikinsu har da Allah ya bar su tare, ita ma ta haifa masa yara, domin har ta ji kishi da kiran matarsa da ya yi maman Sajida. Murmushi kawai Alhaji Auwalu ya yi, a ransa ya ce, ke da ba za ki wuce sati biyun da suka rage miki ba a duniya kaf har kike zancen haihuwa? Ai ba da ni ba ko da wani ɗa namiji ba ke ba haihuwa, sai dai a lahira idan ana yi, kwaɗayinki ke da uwarki ba za ku gani da idonku. A haka dai har suka yi sallama ya ce ma mai gadi ya kula masa da Sajida duk motsinta, domin yau kuma yanzu zai koma wurin ɗayar matarsa, sai kuma jibi idan Allah ya kai mu. Sannan idan wata damuwar mata ta so a kira shi a waya a sanar mishi. A haka dai ya shirya ya fita abinsa. Cike da farin ciki da Surayya ke yi bakinta ko rufuwa ya kasa yi, ta ɗauki wayarta ta danna ma mahaifiyarta kira wato Lami. Ringin wayar Lami da ke kusa da ita ta fara, cikin sa'a kuwa bugu ɗaya ta ɗauka ta amsa kiran. Surayya ce autarta kuma mai ƙashin arziki duk a cikin 'ya'yanta, don haka cikin zumuɗi ta amsa suka fara da gaisawa. Tsaf Surayya ta kwashe komai da ya faru a tsakaninta da Alhaji Auwalu na kulawa da soyayya da yake bata zalla, har zuwa yanzu da ya siyo mata kyakkyawar mota ya bata kyautarta. Sannan ta sanar da ita jibi idan Allah ya sa ya dawo ɗakinta wato ranar girkinta, to za su taho su gansu. A haka dai cikin murna da zumuɗi suka gama yin wayar. Zulaiha, sai na ga kamar har zuwa yanzu baki haƙura da abubuwan da suka faru ba. Gani nake har zuwa yanzu kin kasa sakin jikinki da ni. Wallahi sanin kanki ne ba wata macen da zan aura bazawara ko budurwa har tafi ki tasiri a wajena. Kawai dai lokaci ne Allah ya kawo ba yadda na iya tun da ƙaddarar mu ce haka. Ni da ita an zana hakan a rayuwarmu, ita ma sai mun kasance tare da ita a inuwar aure. Kuma kar ki ga ban gabatar miki da ita ba ina sane, saboda kin ga ita ɗin yarinya ce ba za ta wuce su Sajida ba. Shi yasa na bari a fita wannan satin. Amma yanzu insha Allahu Rabbi idan na koma wurinta gobe zan kawo ta har nan gidan ku ga juna har su Salman da Sajida ma. Cewar Alhaji Auwalu da ke zaune yana fuskantar matarsa da take kan abin sallah ta gama laziminta na safe kamar yadda ta saba. Sosai yin sallar kowace farilla da ƙoƙarin yin sallar nafila da azkar da hailala da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da istighfari ya kasance jinin jikin Hajiya Zulaiha. San ba ta jin wahalar yi, ko da yaushe tana miƙa saƙonta zuwa ga maji roƙon bayi, kuma a haka take ɗora 'ya'yanta hanyar komai daɗin duniya da arzikin cikinta, kada su sake ya hana su neman gobensu, wanda goben namu ita ce rayuwa ta dindindin. A haka kuwa suna iyayensu a ɓangaren hakkin Allah gwargwadon iko. Numfashinta ta sauke sannan ta ce, wallahi abban Sajida ba komai, ai ba rayuwar da ta isa ta kaucewa abin da Allah ya hukunta mata. Kishinka kam dole na yi idan har ina son ka, amma sam hakan ba zai jawo na yi abin da ba shi ba. Kaga Alhaji, wallahi komai ya wuce.
Ka ga tuni gari ya waye, ka faɗa min abin da kake son ci na fita, na sanar da Kande abin da za mu karya kumallo, na kuma bi ɓangaren su Sajida da Salman na ga ko sun tashi. Na gode sosai matata, Allah ya bar mu a tare. Tabbas na yi sa'ar mata mai wahalar samu a rayuwa. Allah ya bani ikon kyautata muku. Sannan abun breakfast kuma, ni a soya mun Irish da soyayyen ƙwai, sannan a dafa ruwan Lipton domin da shi zan haɗa. Da to Momi ta amsa fuskarta a sake, ta cire dogon hijabinta na sallah ta yafa mayafi, ta naɗe abin sallarta sannan ta fita. Kai tsaye ɗakin Salman ta fara zuwa ta doka masa ƙofa. Ba ta wani jima tana yi ba ya fito sanye da jallabiyar safara sai walƙiya take. Cikin girmamawa ya sunkuya ya ce, "Mami, ina kwana?" "Lafiya ƙalau Salman, an tashi lafiya? Fata na dai ka samu jami'i ko?" "Lafiya ƙalau Momi, na kuma samu, ni da Daddy ma muka fita. Zai wuce ya biyo ya tashe ni muka haɗu a falo." "To shikenan, Allah ya maka albarka." "Amin Momi. Me za ka ci?" "A dafa min Indomie kawai, a soya min ƙwai, amma a saka min kifin gwangwami sardine a cikin ƙwan a soya mun a haɗe, shikenan Momi." "Ai kai kullum abincin ka ɗaya ne kamar yaro, taliyan yara dai, ai sai ka yi ta fama da taliyan yaranka, kayan basir kawai." Momi ta faɗa tana wucewa abinta. Murmushi kawai Salman ya yi sosa ƙeya ya koma cikin ɗakinsa abunsa. Ɗakin Sajida Momi ta nufa ta ƙwanƙwasa ƙofa. Sajida da ke zaune a ƙasa tana danna wayarta akan abin sallah, ta ba da umarnin a shigo, saboda ta san tabbas mahaifiyarta ce. Da sallama Momi ta shigo har cikin ɗakin, ganin Sajida da hijab ya tabbatar mata da cewa ta yi sallar asuba, ita ma ba ta buƙatar tambaya. Bayan Sajida ta gaishe ta ne take tambayar ta da me za ta yi breakfast, ta ce mata kunun tsamiya da ƙosai. A haka Momi ta fita ta nufi kicin. Kande mai aiki ta samu ta gyara kicin ɗin tana gogewa. Bayan ta gaishe da Momi ne, sannan ta bata umarnin abin da kowa zai ci da safen nan. Ita da Sajida a musu kunun aya da ƙosai, akwai surfaffen wake a ɗibo a jiƙa. Sannan ta ce Salman kuma abin da ya saba ci kullum shi za ta yi masa, taliyan yara da soyayyen ƙwai da kifi. Alhaji za ki fara soyawa Irish da ƙwai, sannan ki ɗora masa ruwan Lipton ki saka a flask. Bayan Momi ta gama bata umarni ne ta koma ɗakinta ta ɗan zauna. Bayan kwana 2, yau kam Alhaji Auwalu ya koma gidan amarya Surayya. Ko da ya je tarar da ita ta sha wanka cikin wata doguwar rigar atamfa, 'yar golden, ta yi matuƙar yi mata kyau. Sannan ta ɗibi kayan mata masu kyau da inganci. Tun ranar da Alhaji ya bar gidan take ɗirka wa kanta su sosai, ni'ima ta sauka a jikinta. A cewar ta yanzu ta san idan Alhaji ya dawo zai fi jin daɗin ta fiye da da. Saboda yanzu ba lallai ta ji zafi ba idan ya shige ta kamar farko ba. Saboda ta fara ɗan sabawa da mijinta. Za kuma ta mayar masa da raddi idan sun kasance, ta yadda idan ya nutsa a cikinta zai susuce. Sosai kuwa Surayya ta yi nasarar kama Alhaji, don ko awa ɗaya bai yi da shigowa gidan ba sai da ya kusance ta. Sosai a ranar shi ma ya ji daɗin Surayya fiye da tunanin mai tunani, shi yasa ya dinga ɗibarta har sai da ta fara neman afuwarsa. Yana faɗar wallahi daɗi ne da ita. A haka dai suka kammala, sannan suka yi wanka bayan ya gasa matarsa sannan suka ci abinci. Tunda Surayya suka yi waya da Lami, ta ce mata yau za su taho, sai murna take tana ɗauki. Abinci ta tashi ta shiga girkawa iri-iri kamar za ta yi baƙi a gidan gwamnati. Yau ne ta kama ranar da za su je gidansa da kuma gidansu Surayya. Direct bayan Surayya ta shirya a cikin doguwar rigar tata ta shadda da ta sha uban aiki, gidan Alhaji Auwalu suka fara zuwa. Cikin kuwa girmamawa, Momi ta karɓi Surayya da mutunci. A haka bayan an gama gaisawa ne, Alhaji ya gabatar ma Surayya da kowa a gidan da kuma girman matsayinsa a wurinsa. Tun daga Momi har su Sajida da Salman da Kande mai aiki, sosai kowa ba laifi a zahiri sun nuna farin ciki da juna. Daga nan Alhaji Auwalu ya ce ma Momi za su wuce, domin gidansu zai kai ta su gaishe da iyayenta, yau kwana 10 da yin aure. Ko shi kansa bai koma ya musu banganiya ba, bare kuma godiya. Surayya duk iskancinta ba ta sake ta nuna shi ko kishi ko wani abu a gaban Momi ba. Haka suka rabu suna farin ciki da juna, har da kyautar 50,000 Momi ta bawa Surayya, amma da ƙyar ta amsa. A mota suka dawo suka nufi hanyar su ta unguwar su Surayya. Sosai da sosai Alhaji Auwalu ke jin daɗin Surayya kamar a bar masa ita, amma ina kash, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Kwaɗayinta ita da uwarta ya ja musu. Dole ne su girbe abin da suka shuka. A haka har suka ƙaraso ƙofar gidan. Cike da shauƙi Alhaji Auwalu ke jin farin ciki da ƙaunar Surayya. Kafin ta fita a motar ma sai da ta matso suka yi kissing ɗin juna, gami da tura masa manyan nonuwanta, yana shafar su yana wani irin nishi, sannan ta yi maza ta kauce, domin idan ta biye shi to tabbas akwai matsala, don har ya fara fita a hayyacinsa. Gudun kada yanayin nasu ya sauya ne ya sa Surayya saurin kaucewa, dama gilas ɗin motarsa yana da duhu. A haka Surayya ta saka ƙafarta a waje da tsadaddan takalmin da ke ƙafarta, Da sai zuba uban ƙamshin turare take, ta fito a cikin motar. Shi ma Alhaji Auwalu fitowa ya yi, sannan ta shiga gaba ya bi bayanta har zuwa cikin gidan. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.